In kana yi, ran da ka fara za ka ga kamar ina wani ba kai ba. Lokaci sai ya soma zuwa. To a lokacin ne mutum yake raina kansa, wani ma ya zo ya ce da na sani da ban yi kaza. Wannan kes sai aka sake cewa ɗauko. Duk wa'annan mutane MD kaza da tsofaffin darakta da tsofaffin waye, babu wa'anda ba kirawo ba. Sun aiko min da takarda in je. A wannan lokaci wani abu ya zo sawo aka ce a bari. Amma wasu dalilai suka sa ni da kaina ranar da ma ba a aiki, ranar Asabar, ni zaɓi ran Asabar, tunanin zan je tun da ni zan kai kaina kan wani ya gani ya ce gashi can magoya baya su damu a Kano da Najeriya gabaki. Ni na je ran Asabar da yamma saboda wannan abin da suke ta in je ma a yi magana da ni mana. Duk abin da za su tambaya sun tambaya, na gaya musu. Saboda dama kes ne an yi shi, an yi shi wancan lokaci, kuma dukkanin wanda yake MD MD ɗin nan guda uku, da na da da na yanzu da kuma waɗanda suke riƙe fansho da na da da na yanzu, kowa ina da takardunsa. Dama zai wahala in je guri wani bai ganni ba, wani bai gaya wani ba. Tun na can ma aka rinka nuna min a waya cewar gashi can ana ta cewa an kamo ka ma, kamo ka. Na ce to ba wuce kamo ba, kamo ni na shikenan an kama. Ina so in kwantar da hankalinku da cewar wanda yake zaton ba za a yi Rabiu Kwankwaso sharri ba, wanda yake zaton abokan hamayya ba za su yi abin da suke yanzu ko ninkinsa ba, to wataƙila ya kamata ya san ba haka ba ne. Makiya ba za su haƙura ba, haka za su yi ta yi. Kuma wannan ne a tunanina shine ma takin tafiyar.